Ƙarin aure da matsalolin da yake haifarwa a zamanin yanzu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. A yau za ku saurari malama da ta yi mana ƙarin haske dangane da matsalolin da ƙarin aure yake haifarwa. Malama, idan kin shirya, bismillah.
Daidai ce zan yi aure, kawai wo bai ma yi auren ba, da ta ki yarda da shi har ya mutu. Ran da ya rasu, ranar take kuka wai ya yafe mata. Na ce a'a, sai dai ku ga mu kiyama. Kawai wai ya ce zai yi aure, ta ki yarda da shi, suka zauna over 15 years, ba ta yarda ya sunna da ita ba har mutuwa ya raba su. Mata aure biyu. Kur'ani da kanshi da zai magana, da zai fara zancen aure kan maza, shi ce namiji in yana da iko ya yi biyu au uku au fudu. Last stop da aka aje ma namiji kenan. Shi yasa duk macen da za ta mai da halali ya zama haramu, za ta gamu da kushin Allah.
Allahu akbar.
Eh, ni kullum na buga misali. Misali, ni yanzu ina da yaran mata hudu, ke ma kina da uku, kai ma kana da biyu. To yanzu mun ce mu mazaje mu kasu kara, amma mu yaran mu nan wa zai zo ya aure su? Buga misali. Shi yasa dole ne namiji in yana da iko ya ƙara mace. Kuma mu san abu ɗaya, jiya na yi wa'azi radio station Marhaba FM, wani ya tambaya ce wai namiji in zai aure ya kamata ya nemi izini wurin matan shi. Musulunci bai taba faɗin wannan ba. Ba Qur'ani, ba hadisi, ba fiqh, ba tauhidi. Yana da kyau ɛfɛ ɛne tena ɔba adwane a wɔsɔ ne nifo nyɛ sɛ ɛbɛte atɔ daabi. Yana da kyau mace na gudu take duke nonon ta, amma ba zai tsinke bane. Yana da ban sha'awa namiji ya shawarci matarsa, zan yi aure, amma ba wajibi bane, ba dole bane. Wasu matan poison ne, idan mazan sun ce za su kara musu, an kama shiga mugun hanya sha dabkashe shi. To shi yasa in zai auren she ya koye, yana tsoro she yayi gaba ɗaya. To akwai wasu matan kuma ba su da damuwa, suna tsoron Allah, ba duka ne Allah ya yi su haka ma. Sun yarda su amince a kawo matan, watan kuma da za a kai ta, ita kuma poison ne. Don gidansu ba tarbiya, kan a kasu an kai su gidan turaye, an kare da namiji. Shi yasa idan ta zo shi a walakantar da uwar gidan. Abin both ne, Arabic and English kenan. Ka gani? Amma the best thing, ke mace, in mijin ke ce zai kara, kada ki ce in yayi aure ke kin bar aure. Kar ki ce in yayi aure ke da amaryan ke shede kiyama. Don na ga da yawa, na shiga cikin da yawa, wata ma da ta mijinta ya ce ya yi aure, life history nake gaya muku gau. Da daidai ya ce zan yi aure, kawai wo bai ma yi auren ba, da ta ki yarda da shi har ya mutu. Ran da ya rasu, ranar take kuka wai ya yafe mata. Na ce a'a, sai dai ku ga mu kiyama. Kawai wai ya ce zai aure, ta ki yarda da shi, suka zauna over 15 years, ba ta yarda ya sunna da ita ba har mutuwa ya raba su.
Kuma malama, yawancin matan da ke so ba su son a karan nan, su iyayensu an kara su da aka haife su.
Kwarai kuwa, ba karya ba. To yanzu ma in baka yarda mijinka ya ƙara aure ba, ya mijinka zai san darajanka? Ni kullum na faɗi, na ce mace doki dai yana gudu baka ganin gudun shi, amma aka buga biyu wurin za ga mai gudu da mara gudu. Wata macen kuma ba ta ganin girman mijinta, she ya ƙara mata kishiya za ta san darajar shi. Shi ni kullum na wazi na kare shan ce maza Allah ya ba su arziki da lafiya da iko su ƙara mata.
Amin.
Matan da ba su son mazan su su yi aure, Allah ya sa su gane su yadda, ya warware su, ya gane hankalin su.
Amin.
Domin gaskiya bazaurai da buduri sun yawa.
Allahu akbar.
Ku sake su, ku kwance su, binne-binnen nan ku tone, mazan su samu lafiyansu su yi aure. In kuma mazan za ku yi aure, ku yi adalci, ku yi aure kan yadda Annabi ya ce a yi, kuma ku kiyaye hakkin matan duka da mazan. Ni shawaran da zan bayar kenan. Amma ba dole bane na mace ki ce shaida izinin ki mijinki zai kara. In dai kin wannan, kin take dokan addinin Musulunci.
To malama, kan ma na mace ma da mijinki ya kara mata, ki san matan shi ke gaida, kuma yaje yana yawo yana bin slay queen yan waje, ai gwamnatin bane ya kara.
Kwarai kuwa.
Don ya je waje ya kwaso ciwo ya kawo miki, ai gwamnati ba shi gidanki, ki san gashi inda yake.
Eh, da wannan ya fi daraja. Akwai wasu mazan kuma ko suna da mata fudu ma, she sun fita waje. To ina ga wata rana Mun zo kan bayanin wannan. Don yanzu kan mata muke.
Mun zo na part Eh, insha Allah.
Amma ina son mace ta san kaman wallahi mace baki da iko, baki da uzuri face ƙarƙashin aurenki.